Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lahiya. Bidiyon mu na yau zai yi bayani dangance da idan kana da buƙatar ka fara harkar YouTube. To gaskiya ya danganta daga abin da kake son ka fara. Daga yau insha Allahu ina sa ran bidiyokan da za mu yi nan da gaba za su kasance bidiyoka ne wanda za nuna maka tun daga yadda za ka fara YouTube, tun daga yadda za ka buɗe YouTube har yadda za ka yi verify ɗinta, har kuma yadda za ka riƙa ɗaura bidiyo da logo da sauran dai duk wani abu da ya shahi harkar YouTube channel. Misali, yanzu za mu muku cikakken bayani ta yadda za ku kamin a fara ɗin ya kasance kowane ya tanadi abubuwan da an ce za a yi amfani da su. Misali, na farko abin da aka da buƙata shine ka yi buɗe Gmail account. Wannan kenan, ka buɗe shi, ka tabbatar da kana da Gmail mai kyau wanda za ka buɗe saman YouTube ɗinka. Kuma bayan ka buɗe shi, ya kasance kana da ka riƙe mot de passe ɗin shi saboda za ka yi amfani da shi. Ba a son mutum ya buɗe YouTube channel ba tare da kana riƙe da cikakken mot de passe na Gmail account ɗinka ba. Sai kuma abu na biyu shine idan za ka fara buɗe YouTube, ya kasance kamin ka fara kana da tsarin abin da ka son ka fara yin bidiyo a kansu. Misali, wani irin harkar bidiyo kake son ka yi, wani irin bidiyo kake son ka yi. A'a, kana son ka riƙa ɗauko waɗansu bidiyo kan mutane kana aza saman YouTube ɗinka, ko kuma a'a, kana buƙatar ka riƙa ƙirƙirar naka, ko kuma a'a, kana da waɗansu abubuwa na talla wanda kake son ka ɗora saman bidiyon ka. Saboda haka ka shirya wannan tsari. Na biyu kenan. Bayan haka nan kuma idan kana da lokaci shine ka biɗi wannan application ka yi télécharging ɗin shi. Idan ka yi télécharging ɗin shi, ka tanadar da shi cikin wayarka, shi ma kamin a fara za a yi amfani da shi saboda da shi aka editing ɗin bidiyon da za ka hau da saman YouTube. Sai kuma abu na gaba shine YouTube Studio. Shi ma ka yi ƙoƙari ka same shi cikin wayarka kamin lokacin amfanin shi ya zaka. Bayan haka kuma sai wani YouTube, sai wani application kenan wanda ya kamata ka tanada shine wanda za ka haɗa logo a kan shi. Wannan kenan wanda za a haɗa logo saman shi. Shi ma ya danganta, ya kamata ka tanade shi cikin wayarka. Da zarar an fara kenan, kawai fara za mu yi.